To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Dadilola da Alpha Charles Borno fa sun yi wa Sadiya Haruna zazzafan martani kan tsine-tsinen da ta yi a bakin ɗakin Ka'aba. Dadilola da Alpha Charles Borno sun bayyana cewa lalle ba su ji ko a jikinsu akan wannan tsinuwa da Sadiya Haruna ta yi, saboda sun ga hakan a matsayin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda sun kira Sadiya Haruna akan cewa ita ma tsinanniya ce, saboda ta ya za a tsinanne kuma ya tsine wa wani. Kamar yadda kuke gani a sama a nan gun, ganan comment na Alpha Charles Borno a wani faifan bidiyo da Dadilola ya yi, inda take bayyana cewa ta ya za a tsinanniya kuma ta tsine wa wani, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Da wasu sauran maganganu da baƙaƙen maganganu ne da aka yi ta yi a wannan comment section da bidiyon da Dadilola ya yi yana ƙyalƙyalewa da dariya kan tsinuwan da Sadiya Haruna ta yi musu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin faifan bidiyon inda Dadilola ya mai da zazzafan martani, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Matsala da ku shine abu ɗaya: idan an ce muku neman ilimi, sai ku ce hun ba ku da aiki sai zuwa comment section da mutane aibata su da wasu abubuwa. Ku neman ilimi, ku dinga dan haɗawa da neman ilimi. Baran ga miki wani abu: Allah nan da kike faɗa, Allah na kowa ne. Allah shi kuma shi na shi adalci ta kai karan wurin mai adalci ne, yana ma mutane adalci kowa da kowa. Kuma idan ka je Ka'aba, baran ga miki wani abu, ba a ma mutum fatan banza a Ka'aba. Ba a ma mutum fatan banza a Ka'aba, saboda mala'iku suna tsaye, idan sun ansa sun ce amin, suna juyawa ne su ga wani irin addu'a kai. In dai mummunan alkaba'i ne, sai su gwada su ga kai wani irin hali kake yi, sai su tura maka ma akanka. To kinga duk addu'an da ta yi a yau ɗanta ya koma kanta, saboda ita ba uwata bace, ita ba dangi na ba ne. Kuma Allah na rantse da girman Allah, ba ni da wani abin da zai sa, ba ta da abin da zai sa mata hasada face in fito in faɗa gaskiya. Ba ta da wannan abin da zai sa mata hasada, saboda duk wani samu da wani menene, duk babu abin da mutum bai sani ba.